Wa sallallahu ala nabiyil karim. Barkanmu da sake saduwa a shirinmu na musan sirrin Alqur'ani, wanda yau za mu yi magana akan wasu abubuwa guda biyu a cikin Alqur'ani, aisu kutiba hakaza Qur'anan da kuma da aka rubuta hakaza Qur'anan. Idan mutum yana bibiyan Alqur'ani zai ga an rubuta ƙur'anan haka da wa'annan alif dogo. Duk inda aka rubuta ƙur'anan haka ake rubutawa, amma a wuri guda biyu rak an rubuta ƙur'anan haka, farkon suratu Yusuf da kuma farkon suratu Zukhruf. Me yasa wannan ƙur'anan za a ga rubutun shi da wannan dogon alif, kuma duk ƙur'anan ƙur'anan? Wannan inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, wannan inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wanda kaga an rubuta qur'anan wannan ana nufin ismu jinsi ne lil qur'an bi ma'anal kull, ma'ana ana nufin qur'anin ne kafatan, shi sa aka cika wannan din shi ma ya zama qur'anan. Amma wannan da aka rubuta shi da wannan ya zama an tauye shi, kuma ana maganan aljuz'u ne ake maganan lil Qur'an, aka yi tahawilin sa aka ambace shi a cikin Alqur'ani. Yasa qala inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, wa hadha lil juz'i wa hadha lil kulli, wa kullu hadha min asraril qur'anil karim, wallahu ta'ala a'lam.